Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun, yukhruj al-hayya min al-mayyit wa yukhruj al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Yan uwa masu albarka, sannun mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Azkarul Qur'aniyya. Shirin mu da ya gabata muna tattauna, muna shelanta wane ne yake son Allah maɗaukacin sarki ya wanke masa zuciyarsa, ya buɗe masa ƙirjinsa, ya kimsa alkhairi a ciki, Allah ya ba shi lafiya daga dukkan cutar hawan jini da baƙin ciki, sakamakon zuciyar shi a buɗe take wajen sauran muminai da musulmai 'yan uwan shi, baya riƙe da kowa, kamar yadda Allah ya umarni cewa khudhil afwa wa amur bil urfi, ka riƙi rangwame kuma ka riƙa umarni da alkhairi, wa arid anil jahilina, ka kau da kai daga mutane jahilai wanda suka yi maka wato wauta, wanda suka yi maka aikin jahilci. Wannan kau da kai da haƙuri da afuwa, Allah ya umarni a yi haka. Aka ce mutanen da suke yin addu'a suna cewa rabbi gifirli wali walidayya walil mu'minina wal mu'minat, Allah kai man gafara, kai ma iyaye na biyu gafara, kai ma mu'minai maza, kai ma mu'minai mata gafara. To wannan sun cika sifa ta yin addu'a ga dukkan musulmai wanda suka yi masa kuskure na da gangan da wanda ba da gangan ba. Addu'ar da za su riƙa yi ma musulmi maza da mata, to wannan wani abu ne wanda ke gwada cewa kirazansu a buɗe suke, kuma son su da ƙaunarsu ga muminan nan shi ya kawo suke musu addu'a da fata. Kun ga abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, wato cewa wato wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah kar ka sanya wani ƙulli, wani ƙuduri mara kyau cikin zukatanmu ga masu imani. Allah ka sa mu zama muna yafe ga duk abin da wani musulmi ya yi mana, muna yafe ga duk abin da wata musulma ta yi mana, mu da su a gabanka ya Allah ba hisabi, mun gafarta musu. Allah na son ya zama bawa mai yawan yin gafara ne. To in ka zama kana yawan yin afuwa da gafara ga 'yan uwanka, to kai ma sai Allah ya maka gafara, sannan kuma ya baka lafiyar zuciya. Saboda idan ka tara maƙiya, wane maƙiyinka ne, wane ma kaza, wane ma kaza, ban son wane, to sai ka zo ka tara baƙan ciki cikin wato rayuwarka har hawan jini ya kama ka ba gaira ba dalili. Amma in ka zama mai gafara, in ka zama mai afuwa, in ka zama mai yafiya, to sai ka zauna lafiya da zuciyarka. Sannan kuma wannan zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka afuwa, kai ma ya yi maka gafara. Malam ya ce duk sadda za ka nema ma muminai maza da muminai mata gafara, musulmi maza da musulmi mata gafara, to ya gwada kenan wannan gafarar da kake nema musu a wajen Allah, hatta wanda suka yi maka kusakurai na da gangan ko ba da gangan ba, ka yi musu wannan afuwa kuma ta kai gare su. Don haka sai Allah maɗaukin sarki sai ya tara ku gaba ɗaya a cikin wato rahamarsa da gafararsa. Don haka kamata dinu tudanu, yadda dukkan mu'amalanci 'yan uwanka haka Allah zai sa a mu'amalance ka. In ka zamo kana can kana ta nema ma muminai gafara, ka tashi cikin dare kana nema ma musulmi gafara wanda ka sani da wanda ma baka san su ba, to kai ma fa za a yi maka haka. Kuma duk sadda waɗansu muminai su ka tashi suna yin wannan, kai ma kuma da kai ciki, sai zama ana samun kyakkyawar cuɗanya tsakaninka da sauran muminai, suna yi maka kana yi musu. Kenan sufofinku na muminai sun cika. Kana yi ma 'yan uwanka fata alkhairi, suna yi maka, kana yi musu addu'a, suna yi maka. Muminan nan baka ware ba cewa sai na garinku ko 'yan uwanka, a'a, muminai maza da muminai mata, al-ahya'i minhum wal amwati, wanda suke raye gaba ɗaya ma da wanda suka mutu gaba ɗaya, kana nema musu gafara Allah. To in aka yi haka an samu babban mabuɗi na rahama da gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala ga kowane musulmi da Allah ya masa wannan tawfiƙi. Sannan kuma mutum zai riƙa samun lada. Wancan hadisi da muka karanta cewa duk wanda ya irin wannan addu'a zai samu lada ɗaya, wato kamar da ya ce kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana. Allah zai rubuta mashi akan kowane mumini ɗaya da mumina ɗaya lada. Wa ya san iyakan muminan da suka gabata suka rasu kamin mu?
Wa ya san iyakan muminan da suke raye yanzu? Ko da ake kiyasi a ce sun haura ma miliyan 2, ai kiyasi ne kawai. Allah shi kaɗai ya san adadin, kuma zai baka lada adadin muminai maza da muminai mata, rayayyunsu da matattunsu. To kenan yan uwa masu albarka, wannan ma garaɓasa ce da bai kamata musulmi ya yi wasa da ita ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin wannan ayyuka na alkhairi. Allah shi hore mana su, Allah ya yassara mana su, Allah ya sauƙa mana wannan ayyuka na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.